Huzaifa bin Yamani radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان، ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء فلان. رواه أبو داود بإسناد صحيح. An karɓo wannan hadisi daga Huzaifatul Yamani, yardan Allah su tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kada ku ce abin da wani ya so Allah ya so, ko abin da Allah ya so wani ya so, kar ku ce. Sai dai za ku iya ce wani dalili ya sa jin daɗin wani buƙata ya biya, ka ji daɗi ka ce, ai da ba don Allah da kai ba ina, ai da mutum bai kai labari ba. Ba don Allah sannan kai ba, saboda Allah ya riga ya so abu shi ne, sannan sai ya sa kai ma ka so a yi. Amma idan kana cewa in Allah ya so wani ya so, ko ba don Allah da kai ba, a nan kana ƙoƙari yi wa Allah abokin tarayya. Shi Allah kuma mai iko ne akan kowa da komai, babu wanda ke iya jayayya da Allah akan abin da Allah yake so. Na'am, wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Albani ma ya inganta wannan hadisin cikin Sahiha. Babinmu na gaba, babun karahatul hadith ba'da al-isha al-akhira. An hana hira bayan sallan ishan ƙarshe. Asali lokacin isha, asalin kalman cewa ake al'asha'u. In an ce al'asha'u, ana nufin lokacin cin abincin dare. A al'adan Balarabe yana cin abincin dare daga lokacin magariba zuwa bayan sallan isha ya gama. Idan dare ya yi bayan isha, al'adan Balarabe baya cin abinci. Sam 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 al'adansa baya cin abinci bayan isha. Tun da farko ma yana fahimtar cewa cin abinci bayan isha yana kawo ciwon idanu, yana kawo ciwon dindimi. Kuma ko likitoci a wannan lokacin ai suna tabbatar da cewa cin abinci bayan ƙarfe 7 ko bayan 8 yana sa rashin lafiyar jiki. Sai dai mutum ya ci abinci kafin ƙarfe 7, daga ƙarfe 7 ya gama. Tuntuni malamai sun san wannan, tun al'adar Balarabe ma ya san wannan. A gefe guda kuma malaman musulunci sun yi ta wayar da kai akan ci da daddare. Idan an ce ishan ƙarshe, ana nufin sallar isha da za mu yi nan gaba. Amma magariba ita ma ana kiranta isha saboda lokacin cin abinci ne. Allah ya sa an fahimce ni. An kira ta magariba saboda lokacin ghurub ne, lokacin faɗuwa. In ba haka ba, lokacin cin abinci. Karatunmu a yanzu zai yi mana bayani kan cewa a musulunce ba a son a yi hira bayan sallan isha. An kusa idan an yi da sallan isha, kowa ya je gida ya kwanta. Ko za ka samu dama ka tashi cikin dare ka yi ibada. Abin da ya sa kake ganin mutane na gaza zuwa sallan subahi a kan lokaci, saboda za a je a yi ta hiran banza da za a je, wani zai kai ƙarfe 12n dare, wani zai kai ƙarfe 1n dare yana hira, kuma yana da mata a gida. Ita ma matan tana son wanda zai taya ta hira ba, amma ya ƙi zuwa wajen, ya ƙi zama a wajen. Bai san menene halin da gidansa ke ciki ba, ‘ya'yansa me ya damu su, suna son su faɗi ba babansu, babansu ya ƙi ya zauna a gida. Matar shi tana son a yi hira da ita, ta riƙa faɗin abubuwan da take son ta faɗi, ya ƙi. Saboda haka sai ta kwashe sirrin ta je ta faɗi wasu.
Yawa yawa mutanen da ba sa taɗi da matansu a gida suna zuwa dandali su yi ta taɗi. Abin da ke faruwa shine duk sirrinsu an sani a unguwa. Duk wanda sun saba da matarsu sun yi kusa, to tana zuwa ta faɗi musu sirri. Saboda shin da ya kamata ya ji sirrin ya ƙi ya zauna ya ji. Wani tun asali ma fuskansa ma baya sakewa matar. Fuskansa duk a ɗaɗɗaure, kar ta rena shi. Saboda haka baya hira da ita, kullum fuskan shi in ya zo shiga cikin gida sai ya ɓaɓɓata fuska. Dandali kana ta hira a waje, iska iska da duk zafi zafi, duk shirme shirmen duniya yana ƙara yawa a kanka. Ba Allah ya kiyaye ba ma sai an jima wata matsala ta taso ka tashi ka gida a guje, inda ba ka son a rena kan kuma an ganka a guje a duniya. Yana da kyau bayan Allah a saba da zama a gida. Iyalai, matarka ita ce abokiyar hiran. Wal muradu bi al hadith alladhi yakunu mubahan. Manufa da shi ana nufin hira wanda ya zamo na halas fi ghairi hadha alwaqt, ba a wannan lokacin ba. Wa fi'luhu wa tarkuhu sawa'un, barinsa da aikata shi duka ɗaya ne. Idan ba a lokacin bayan isha ba, sai ka je ka zauna ka yi hira ba laifi ba, ko kar ka yi hirar duka ɗaya ne, amma bayan isha ba a so. Dama in ka yi magariba an ce duk abin da zai sa ka barci, ka yi ƙoƙari abin da kake yin in so samu ne ya zamo a masallaci kamar haka. A nan zai zamo to yanzu kana zaune a nan kana riba guda biyu. Riban farko kana sauraron karatu. Ma hiran da ya zamo na haramun ko kuma makaruhi fi gairi hadhal waqt, ba a wannan lokacin ba, fa huwa fi hadhal waqt ashad, a irin wannan lokacin laifin ya fi yawa. Ashaddu tahariman, haramcin ya fi ƙarfi, ya fi tsanani, wa karahatin, ya fi tsananin zamowa abin kyama a musulunci. Wa amma alhadith fil khair, amma abin da za a je a tattauna na alkhairi, kama zakaratul ilm, kamar a je ana neman ilimi, ana muzakaran ilimi, wa hikayatu sadiqin, da labarin nagartattun bayin Allah, wa makarimul akhlaq, da bayani kan kyawawan ɗabi'u, wal hadith ma'a dhaifin, da kuma tattaunawa tare da baƙo, wa ma ɗalibi hajatin, tare da mai nemo wata buƙata, wani hawi zalik, da mai kama da wannan, fala karahata fihi, babu karhanci a ciki, bal huwa mustahabun, shi abun so ne a musulunci. Wa kaza al hadith li'uzurin, haka nan tattaunawa don wata uzuri, kamar akwai mitin na wani abu na alheri na addini, wa arzin, da abin da ya bijiro, la karahata fihi, wanda babu karhanci a ciki. Wa qad tazaharat al ahadith, haqiqa hadisai sun bayyana a sahiha ingantattu, ala kullu ma zakartu, akan duk abin da na ambata, in ji malam. Hadisin farko, an Abi Burda radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yakrahu an-nawm qabla al-isha, wal hadith ba'daha muttafaqun alayh. An karbo daga Abi Burza, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya son barci kafin sallar isha, kuma baya son a zauna a riƙa yin hira bayan sallar isha. Wannan kenan ko da a masallaci ne ma, in dai ba wani abun da zai zama mai muhimmanci ne za a yi ba. In haka kawai ne an yi sallar isha ka je gida ga wata. Na ce ko ba komi ma, insha Allah ta'ala za ka samu wadataccen barci. Balle kuma Allah zai taimake ka tashi kai ko na raka a biyu zuwa biyar. Ai ya fi alheri akan a ce mutum ya zauna dandali ana ta hiran banza, ba riban duniya ba na lahira. طيب، وعن انس رضي الله عنه انهم انتظروا النبي شطر الليل. Ni tsallake ko? Na tsallake hadisi.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salla al-isha fi akhir hayatihi, falamma sallama qala: ara'aytum laylatakum hadhihi, fa inna ala ra'si mi'ati sanatin la yabqa mimman huwa ala zahar al-ard al-yawm ahad. Muttafaqun alayh. An kabo daga Abdullahi bin Umar, yardan Allah tabbata a gare shi, yake ba da labari cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a ƙarshen rayuwarsa sun yi sallar isha a ƙurarren lokaci. Bayan idar da sallan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga daren nan naku, duk wanda ya shekara ya kai 100 yanzu ba ko ɗaya a duniya, kaf sun ƙare. Daidai kusa kusa lokacin da muke kenan. Mun ba yanzu idan mun ƙirga shekaru mun samu mun wasu 50 50 da wanda suka haura 50, za ka samu ya rage mana kanan duniyar fitina. Allah ka ba mu aljanna. Idan Allah zai ba mu aljanna, wannan duniyar a gidan fitina ce, ba ka da kwanciyar hankali. Kominka, komai abin da kake yi, matuƙar dai lahira damuwarka ne, to hankalinka yana nan makale da tunanin ya makoma zai kasance. Wanda zuciyan shi ba ya kawo batun makoma a kowane lokaci, to imani shi ya yi karanci. Amma duk mai wadatar imani ya san ba shi wani abin da ya fi muhimmanci kamar yadda rayuwa za ta kare. Yana tunanin ya zai mutu, in ya mutu me zai faru bayan mutuwa. Mai imani kullum zuciyarsa ka take. Wanda duk ya shantake ba abin da ya dame shi sai burace-burace, gobe zan yi kaza, jibi wata mai zuwa zan yi kaza, shekara mai zuwa zan yi kaza, wannan wawa ne. Duk wanda ya samu zuciyar shi irin wannan lissafin, to ba kasafai yake tuna lahira ba. In kana son ka tuna lahira, ka rage ma kanka buri, kar ka damu da burace-burace. Damuwanka ya zamo ya za ka yi ka samu aljanna, ya za a yi a yafe maka laifuka, laifukan ka su riƙa damun kullum. Ka tuna na yi laifin kaza, na yi laifin kaza, su dame tunaninka. Ana irin wannan, insha Allah za a ci nasara a tsallaka. Amma idan kullum tunani buri ne, duniya ce kawai, to abin da ke faruwa, in ba Allah ya kiyaye ba, mutuwa zai zo ya same ka baka shirya ba. Saboda haka sai ka tafi kai tana dama a lokacin da nadaman ba zai yi amfani ba. Allah ya gafarta mana laifukan mu duka iyawan shi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahum intazaru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فجاءهم قريبا من شطر الليل فصلى بهم، يعني العشاء. قال: ثم خطبنا فقال: ألا إن الناس قد صلوا ثم رقدوا، وإنكم لن تزالوا في صلاة ما انتظرتم الصلاة. رواه البخاري. An karɓo daga Anas, dan Allah su tabbata a gare shi, ya ce wata rana sun yi ta jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallan isha. Ya ce manzo bai fito ba sai kusan rabin dare. Dare ta kai kusan rabi sannan sai manzo ya fito, dare ta yi nisa. Wanda suka yi sallar ishan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu huɗuba. Cikin huɗuban ya ce, ku saurara, lallai mutane yanzu da yawa sun riga sun yi sallah kuma sun yi barci. Ku kuwa duk lokacin da kuna jiran liman ya fito a yi sallar nan, kuna cikin sallah. Wannan yana cikin abin da ina fahimtar kamar shaidan ya ci riba a kanmu sosai a kansa. Idan mutane sun zauna a masallaci sun kai ɗan kamar minti 20 zuwa 30, to an fara surutu. Tuntun ya kamata, tuntun ya kamata ya zo a yi sallah, mutane suna da har yanzu sai a yi ta surutu, kuma balada ake rubuta maka, ba zaman banza kake yi. Amma shaidan zai hana ka, kuma sai ka yi mamaki idan liman din ya zo an yi sallan, in ka fita za ka rasa yana za ka zai yi ka je ka zauna dandalin banza da wuri, ba lada ba komi, sai shi sai ba a kwashe ne.
A zauna ana jiran liman alheri ne. Yanzu misali, kamar hadisin da muka karanta, yana ba mu labarin cewa sahabbai suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah har an kai rabin dare ko kusan rabin dare kafin ya fito a yi sallar isha. Wani lokaci sahabbai bayan sallar magariba suna jiran sallar isha ba, wani zai kwanta saboda sun gaji, suna ta gingiri, sun gaji. To amma duk da haka ba wanda ke samun damuwa a ce liman ya daɗe. Wata rana ba manzo kafin ya fito ya ɗan daɗe, da yana fitowa kuma sai ya sake yin bako. Ya tsaya da bakon suna magana, mutane kuma na masallaci suna jira, sun kai kusan rabin dare, manzo yana magana da bako. A zamanin nan sai wani ya kusa fita ya je ya kama limami ya je shi, saboda ya daɗe yana sauri, kuma ka rasa me zai je nan inda ake samun lada ne. Masallaci wajen samun lada ne, masallaci wajen da ake neman biyan bukatu ne. Duk abin da kake so za ka roƙi Allah bukatanka, Allah zai biya maka. Inda ake ganawa da Allah, ɗakin Allah ne masallaci. To me yasa mutum baya son zama a ɗakin Allah ya daɗe? Ko bai yi imani ɗakin Allah ba? Allah sa muna fahimta. Yanzu ka je gwamnan House an ce za ku ga gwamna, kila kuna da yawa ma an tara ku a wurin nan, kuna ta zaune a wurin. Ko an kai awa 2 za ka ga baka da kuma kana na zaune, tunda gidan gwamna ne. A banza a hofi kuma ba za a baka ko ladan ko sisi ba in ba ka je aikin addini ba. To nan masallaci ɗakin Allah, ka jira liman minti 20 30 ka fara surutu, an daɗe tun tun, balle a ce ana kallon shi a wajen nan yana magana da wani. Wa sai Allah ya kyauta, abin da za a faɗi sai Allah kyauta. Yana da kyau a ce mutane muna samun ɗabi'a mai kyau, mu san cewa a masallaci ba zaman banza ko zaman hasara muke yi ba. A gefe na biyu, a riƙa yin uzuri. Matsalan da zai iya yi wa a samu da liman na makara irin wannan, ko kai ne liman ɗin, wata rana kai ma za ka makara. To me yasa ba za ka ma liman uzuri ba? Tunda da a ce kai ne liman sai ka makara ba ka zo da wuri ba, da za ka so a ce an maka uzuri. To shi liman annabi ne da ba zai yi kuskure ba, me yasa ba za a riƙa yin haƙuri ba? Haka za a yi ta faɗin maganganu ba na alheri ba. Yana da kyau a riƙa gyarawa bayin Allah. Na'am, babun tahrimu imtina'ul mar'a min firashi zawjiha idza da'aha wa lam yakul laha udhrun shar'iyyin. Babi haramun ne mace ta ƙi amincewa da shimfiɗan mijinta idan shi mijin ya kira yana son ta zo su kwanta tare, matuƙar dai ba tana da uzuri na shari'ar musulunci ba ne, kamar haida, kamar ba ta da lafiya, rashin lafiyan da zai iya hana miji biyan buƙata. Amma ƙaramin rashin lafiya ba wani hujja a ciki mata ta ƙi yarda da miji shi ne. Wani lokaci ma a gaskiyar maganan shi jima'in yana maganin rashin lafiya ƙarami, don dai ɗan nauyin jiki. Idan mace tana amincewa da mijinta, insha Allah waɗannan duk za su riƙa kawo cikin sauƙi. To amma jahilci da rashin wayewa, wata sai ta kama kumbura baki, sai ka ce ba abin da zai amfani ta ba ne. Kuskure ne abin da mata suke yi da yawa. Miji abokin rayuwa ne da Allah ya tsara ya zama abokin rayuwa. Idan an kasantar da shi abokin rayuwa, to kuwa za a sha wahalar rayuwa, rayuwar ba za ta yi daɗi ba. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أدعى الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه. وفي رواية حتى ترجع. An karɓo wannan hadisin daga Abi Hurairah, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan wani mutum ya kira matar shi akan shimfiɗa, Me yasa malam ya biyo bayan wannan babin da babin da muka kare? Saboda matuƙar kana da iyali kuma lafiya kalau, insha Allah bayan isha ka je ka ci abinci, hankalinka zai koma kan matarka, za ka ji sha'awa, ya fi alheri. In ka yi jima'i a lokacin za ka yi barci, ba ka samu wadataccen barci yadda za ka iya tashi da wuri ka yi ibada. Allah ya sa ana fahimta. Shi ne addini yake so. Wani zai ce maka abin da ya sa baya zama a gida saboda mata sun cika fitina. Fitinan ne, tunda ba ka son fitinan ya kawo wuta, a sai ka zauna haka. In kuwa ka yarda ka kawo ta haka da fitinan, to sai ka yi haƙuri da fitinan haka nan. Matarka abokiyar rayuwarka ce, Allah ya kira ta abokiyarka a duniya, abokiyarka ce in kun shiga aljanna, abokiyarka ce. To saboda meye ba za ka so a ce ku saba a kowane irin hali ba? Lallai ne matarka ta zama abokiyar rayuwarka, ya zamanto dandalin da za ka je hira a wajen nan kasancewa ba ka da lada a wajen. Idan a gida ne kana da lada, in kun yi hira ma kana da lada, in ka taɓa ta ta taɓa kama kana da lada, kun yi wasa da juna, kun yi dariya kuna da lada, kun yi jima'i kuna da lada. A bai fi alheri ba akan zuwa hira a dandali? Cikin wata ruwayar, manzo alaihi salatu wassalam ya ce, duk mutumin da ya kira matan shi zuwa ga shimfiɗansa, sai matar ta ƙi, mijin ya kwana yana fushi da ita akan abin da ta yi masa, Allah ya sa mala'iku su ta tsine mata albarka. Ya fi sabilillahi, harshen mala'ika, bakin mala'ika mai albarkar nan wanda Allah ya shaide shi da cewa la ya suna Allah ma amara wa mala'iku ba sa saba ma Allah duk umarnin da ya musu. Wannan harshen mai albarka ya ce Allah tsine ma mata, ina za ta yi albarka? Gaskiya akwai kuskure. Mata su ji tsoron Allah, kuma maza kar ku saurin fushi, ku haƙuri. Ko ta ƙi yarda, kar ka yi saurin fushi, ka mata wa'azi, ka zauna mata bai kamata ki haka. Mala'ikun Allah suna nan sun shirya tsinuwa. Kin kuskura kin bari na kwana da fushi, to mala'iku za su ta tsine miki. Kina son tsino mala'iku? Harshen mala'ika ya ce Allah tsine miki, ki don ki ba da haɗin kai, ka mata wa'azi, a nuna mata mugun kuskure ne. Allah ya sa an fahimce ni. Ko ta tura baki, ke haƙuri, kana tausayin ta ne, kar mala'iku su ne mata albarka. Musulunci yana son a ji tausayi ne. Saboda haka ko ta sa shi ne, ka yi haƙuri, ka nuna mata kuskure, kar ki bari a kai halin da zan kwana da shi. Mala'iku za su miki muna illa ne, kar ki haka. To sai dai na ce wani lokaci kuma akwai jahilci. Gaskiya wasu mata ba a kai su makaranta. Saboda haka ba san a riƙa yi musu wa'azi ba. Idan shaidanin ta ya hau kanta ya ce kar ki yarda. Wata dama tun da rana in ka mata na ba ta ji haushi, za ta ce za ka zo ne. Wato ita a imaninta an jima kai ma kana buƙata yi. Abin da ta jahilta shi ne, karatun musulunci mu ya faɗi mana cewa idan ana jima'i ko ana mu'amalan jin daɗin juna za a fahimce ni. To idan na san cewa kin fi jin daɗi don ki biyo kin ba kan ki ya dame ki ba. Balle ma'aikatar ya Allah ya sa matarka guda biyu ne. Idan ta kumbura bai ya kamar mata bakin ya kumbura ya zama tukunya. Ɗabi'a na ƙin yarda da miji, rashin yin mu'amala mai kyau da miji kuskure ne mai muni kuwa. Da a ce misali kamar yadda na ce ma wata mata wata rana, na ce kin ga yanzu na ce miki mijinki a wajen shi kina da kyau, za ki yarda? Ta ce. Na ce musamman, ta ce a to ta fuskanta saki na ce to in kin ɗaura fuska ba yanzu ɗauke madubi ki gani, in ki kalla haka ki murmushi ki kalli madubi. In kin kalli madubi kina murmushi to ki ɓaɓɓata rai ki ga ya zaki mummuna. To kila da bai san cewa matar nan ba wata kyakkyawa ba ce, ba wuya ta zo ta ɓaɓɓata rai. Da ya kalle ta sai ya ga duk munin ya bayyana. Riban me ta ci? Shirme. Abin da ake so mata ado ne.
Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin hankalin maza ya nutsu a wajensu ne. To saboda wawanci kuma ta zo ta babbata rai. Wata dama ba aikata rai ba, kila ka dan dawo da rana ba ta samu ta yi wanka ba, duk tsami tsami. To kana daure yadda za ka iya kawar da kai daga matsewa kan tsami ya dame ka, kuma ta sake ta ɓata rai. Eh, na kanta ya abu ya zama shirme. Lallai ne ya zama to gaskiya mata alƙawayar da hankali, alƙawayar da kansu. A yi ƙoƙari su riƙa zuwa karatu, suna sanin muhimmancinsu, domin da yawa wasu kamar ba san cewa su mata ba ne. Haƙoƙin da ya kamata su ba mazajen suna kuskure ba sa bayarwa. Wannan yana sa abubuwa ana samun damuwa da yawa. Rayuwa yana son haƙuri ne. Sai dai ba kuma ina faɗin wannan ina nufin cewa su maza ba sa yin laifi ba ne, maza su ma su ji tsoron Allah. Matarka ka saba mata da sakin fuska da mu'amala mai kyau, ba ɗaura fuska ba. Idan ka saba kullum kana ɗaura fuska, ba ka sake jiki da ita, sai kana da buƙata ne za ka neme ta. Gaskiya irin wannan ba ɗabi'a mai kyau. Ɗabi'an yana bukatan a ce tun kowane lokaci dama jiki a sake ne, an saba da juna. Yadda matarka ba za ta buga ka ba ta damu ba, za ta zo ta waɗe a jikin ba ta damu ba. To da yawan maza yanzu gaskiya wasu ba sa sake fuska, wannan kuskure ne. Addinin Allah ya hana, haƙƙinta ne ka sake mata fuska yadda hankalinta zai riƙa samun nutsuwa. Ɗaya ruwayan hadisin nan ya ce, mala'ikun za su yi ta tsine ma matar albarka har sai ta wayi gari. Ɗaya ruwayan ya ce, ko ta wayi garin ma sai ta duba ta dawo ta gyara. In ba ta dawo ta ba mijin haƙuri ta lallashe shi an sasanta ba, to tsinuwan yana nan, mala'ikun ba su daina ba. To ina riba a nan fi sabilillah? Babun tahrimu sawmul mar'a tatawwu'an wa zawjuha hadirun illa bi iznihi. Wannan babi zai yi bayani cewa haramun ne mace ta yi azumin nafila idan mijinta yana nan, sai inda izininsa ne. Wannan babin zai buɗe ma maza wani dama ne. Dama idan ka tashi kana ɗan sha'awan ka ce, wancan zuma ta ce, ana azumi, ya ce, a kina ba a ce kwata-kwata an cewa babin fa cewa ya haramun ne ta yi azumi sai da izinin mijin. In miji yana nan to haramun ne ta yi azumi sai da izinin miji. A nan kaga ka ɓata azumin abu mai kyau ne. Dama tun farko da ka zo ka taɓa ya ce azumi ta yi, kin ɗauki azumi ko kwanta nan lalata azumi. Ba wani azumi a musulunce ba ta da izinin ta yi wannan, saboda ita an auro ta, Allah yana son hankalin ke nutsu a wurinta ne. To ta yaya za a yi kuma ita ta za ta natsar da hankalinka kuma ta ce tana azumi? Ta yi haƙuri. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهدا إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. متفق عليه. An karɓo daga Abi Hurairah, yardan Allah su tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baya halalta ga wata mata da za ta yi azumi alhalin mijinta yana nan, sai dai inda izininsa ne. Haka nan kar ta yi ma wani mutum izini ya shiga masa gida sai da izininsa. A nan kamar dai kana lura cewa shaidan ya bullo da wani sabon kowa. Yanzu wata mata idan kila matarka tana zuwa aiki, ba ya kawai ka zo ka ga wani fankacecen ƙato a gidanka. Me ya kawo shi? Abokin aikinta ne, wani schoolmate ɗinta ne, da suna karatu tare, ya zo mata ziyara a gida. Irin wannan addini bai yarda da shi. Kar kowa ya shiga gidanka sai gidanka, in ya zo ya faɗi mata. In hankalinka ya gamsu kana zai shiga, to bismillah, ka shiga.
Ire-iren waɗannan abubuwan shaiɗan yana amfani da su sosai wajen mayar da mata masu ɗabi'an abotakan da Musulunci ya hana a auri mace mai yin abotakan. Lokacin da Allah ke ba da umarni ko halatta wa maza yin aure, ya ce wala muttakhidhi akhdan, banda masu yin abokanai. Duk matan da tana yin abokanai, tana da abokanai maza, to kar ka yarda ka aure ta, inji Musulunci. Alƙur'ani ya ce kar ka aure ta. Idan tana waje tana yin abokai, duk da haka Musulunci ya ce kar ka aure ta, to yaya kuma idan tana matsayin matarka kuma ta yi abokai? Ai shi ne ya fi muni kenan. Saboda haka mata ba ta yin abokai sai da mata ‘yan uwanta. Mijinta shi ne babban abokinta. Ko matan ne ma wanda miji hankalin shi bai natsu da shi da ita bai ce a wance ba na son ki kawai ta. Me ya dalili? Ya ce gaskiya ban gamsu da yanayin ta ba. Yanayinta a waje da yadda take da yawo barkatai barkatai ba sanin mutuncin kai, ba na son mata ta zama tare da ita. Wannan ba wani abun damuwa ba ne. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Idza kana za sharran fajanibhu sur'atan wa in kana za khairan faqarhu tatadi. In kana son ka san labarin mutum, kar ka tambaya, ka yi la'akari su waye abokin shi. Idan ka lura da irin ƙawayen matarka, to matarka a kake. Saboda haka idan ka ga yara yayin yayin barkatai barkatai marasa kamun kai suna yawan zuwa, ya ce duba, ba na son yi wani ka sa ba ka ɓata rai, ba na so ka zo gidan. Saboda ko da ma ita ta kirki ce, idan waɗannan masu dattin suna yawan zuwa wajenta, za su sa mata tsimi, zuciyanta zai lalace. Kar ka yi wani la'akari da cewa yanzu a ita tana da hankali, shedan ya wuce haka. Shedan yana da ƙoƙarin da ba za ka yi tsammanin abin da zai sa ya faru a gidanka ba. Saboda haka tun farko idan ƙawayen da suke zuwa gun matanka ba ka gamsu da su ba, ka nuna mata a'a, wance da wance gaskiya ba. Amma yawa yawa abin da ya fi magance irin wannan damuwar, matarka ku saba sosai. Idan matarka ta saba da kai, yadda duk tsirinta, duk hiranta ta fi son ta yi da kai, insha Allah ta'ala tun farko ma wanda ba su da ɗabi'u masu kyau ba za su iya shakuwa da ita ba, saboda ta riga ta saba da kai. To idan kai kana gudu ka ƙi sake mata jiki, ka saba da zuwa dandali taɗi, to ta yaya za a yi a ce matarka ta samu nutsuwan da ya kamata? Allah ya sa mu dace. Amma lokacin da saura lokacin, to a bari sai mu amsa tambaya nan watan kwana ne insha Allah. Tare mu rafil ma'amumar asahu. Mai tambayan nan ke cewa assalamu alaikum malam. Amin. Shin ya halatta mace ta yarda gashinta, okay, ta yarda gashinta a shadda? Gashi in ya fita jiki najasa ne. Shadda ana tara najasa ne, me ya damu? Sai dai kawai idan mu ji tsoron wani abu mu ce kila shaiɗanin aljani zai iya bi ya cutar, to amma kuma dai Musulunci bai sa mu bar mu riƙa ba kanmu damuwa irin wannan. Kar ka ji ka samu kanka abin da ba za ka samu su ba. Lubayd ibn al-Asam da gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙoran kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sirri, to amma abin da kake fahimta ba ce daga lokacin sai manzo ya daina zubar da gashin shi ba, ba a ce haka ba. Saboda haka nan don ka yi kun gashin ka ya fita ka zubar ba kun ba ce ba, sai dai in masu sihiri suna amfani da shi. To amma ya kai kullum za ka makanka mummunan zato, ka makanka zato mai kyau, ka yi addu'a Allah ya kare ka. Idan mace ta zubar da gashin ta shadda ba laifi ba ne. Mutum ne ina bin shi bashi, sai ya mutu, sai na ce Na yafe masa. Malam, ina hukuncin shi? Ya yafu mana insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'ansa da farko farkon lamarinsa, idan ya zo ya magawa sallah zai tambaye ku ana bin sa bashi? In kun ce eh, zai tambaye ku ya bar abun biya? In kun ce a'a, sai ya ce ku magawan ku sallah, sai ya tafi. Wata rana ya je mai ya yi wata gawa sallah, ya tambaya ana bin sa bashi, suka ce ya bar abun biya, suka ce a'a, ya ce kuma gawan ku sallah. Sai wani a wajen ya ce ya Rasulullah, bashin ya dawo kaina, ni zan biya. Sai manzo ya amince ya yi masa sallah. Idan wani daban wanda ba abin da ya gama su sai musulunci ya amince ya biya masa, kuma manzo ya amince cewa ya biyu, an amince, to kai da kanka mai kuɗin ka yafi, ai ya fi kyau, ba laifi ba. Idan wani mutum kana bin sa bashi ya mutu ka yafe mishi, Allah zai yafe maka kai ma insha Allah. Yafe bashi abu mai kyau ne, musulunci yana son sa. Allah ya biya ka da gidan aljanna har da mu baki ɗaya ma Allah ya ba mu aljanna ya yafe mana laifuka. Me wannan tambayar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗana ne da aya ta cikin suratu ba na gane rubutun nan da kyau, da Allah yake cewa wakala lifityati ij'alu bida'atuhum dai fi rihalin la'allahum ya'rifuna idan qalabu ila ahli. Kenan ya halalta wani mai mulki ko muƙami a gwamnati ya ba da wani ɓangare na dukiyan da yake kula da ita ga ‘yan uwansa ko wasu jama'a. Ta, abin da nake iya fahimta a maganar shi, dogaro da ayan nan na Suratu Yusuf cewa saboda Annabi Yusuf ya ce ma mai aikin awo a mayar masu ‘yan uwan shi da kuɗin da suka zo suka yi awo, in sun koma gida zai yiwu su gane, yana nufin ya ba su kyauta. Shi ne shi yake hujja da wannan ayar cewa to ya halatta ga wani ma'aikacin gwamnati babba ko wani mai matsayi a gwamnati ya ɗauki wani abun gwamnati ya ba wani. Sunan wancan annabin Annabi Yusuf, sunan annabinmu Muhammadu. Allah ya sa mai tambaya ya fahimce ni. Yanzu ba dole ne shari'an Yusuf da namu ya zama iri ɗaya ba. Na farko kenan. Na biyu, abin da Yusuf ya yi ba inda aka faɗi maka a ayan cewa ba zai yiwu a ce ya mayar da abun ba. Na biyu kenan. Abu na uku, wannan gwamnatin ba gwamnatin musulunci ba. Shi Yusuf shine musulmi a cikin gwamnatin, amma gwamnatin ba na musulunci ba. Ba mamaki a tsarinsu ya halatta a yi haka, ba mamaki bai halatta a yi ba, sai dai Alƙur'ani bai yi bayani ba. Idan wannan ya bayyana maka, to mu a musuluncinmu abinda annabinmu yake yi, idan abun gwamnati ya zo hannunka za ka kiyaye amana ne, shi ne abinda annabinmu ya yi. Wata rana manzo ya naɗa wani mutum ana kiransa Ibnu Latabiya ya je karɓo zakka ya kawo. Da mutumin ya dawo sai ya kawo kaya da yawa ya tara.
Ya kawo wani kuma ya tara, sai ya ce wannan shine naku, shine an bani in kawo muku. Wannan nawa ne, an bani kyauta. Maimakon ma manzo ya ja shi a gefe ya ce ba haka ake yi ba, ina maganar babba ce, haƙƙin jama'a ne. Manzo mimbari ya hau, da ya hau mimbari ya faɗi cewa ba zai dace ba, abinda Allah ya bani amana, ya ɗora ni amana a kansa, in zaɓi wani mutum in sa shi ya je ya kula da abin, kuma ya je ya dawo yana cewa wani ga wannan nashi ne an bashi, wannan shi ne nan na musulmi ya kawo. Me yasa mutumin bai zauna a gidan baba da maman shi kyautan an kawo mishi wajen ba? Wallahi ba dan gane mutum ranar alkiyama ba idan ya tashi da dakon raƙumi a kan shi, raƙuman tana kuka, ko ya tashi da dakon saniya a kansa tana kuka, ko ya tashi da dakon rago a wuyansa tana kuka. Ya bayan manzo ya faɗi wannan, daga ƙarshe dole mutumin ya mayar da abu. A nan a musulunce mu annabinmu ya zo ya ja mana kunni akan haƙoƙin bayin Allah talakawa kar mu cinye. In an baka shugabanci ka ji tsoron Allah, ka riƙe amana. Sabon annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai waɗanda tarihinsu na bayyana da irin wannan a halin shugabanci. Yanzu misali an ce Umar ibn Khattab yana da fitilu guda biyu ne. Ɗaya na in zai zauna a ofis na gwamnati zai kunna. Idan ba zai yi aikin gwamnati ba ne sai ya kunna nashi personal ɗin shi, sai ya bar na gwamnati. Idan dai ya kiyaye hatta fitilla kawai, kamar misali a ce yana zaune a ofis haka da wutan gwamnati, an jima zai yi amfani da laluran kanshi ba na gwamnati ba, sai ya kashe, ya ce zai son fitilan gwamnati, ya kunna tocin shi yana gani da shi yana yi. Idan hatta irin wannan ana kiyayewa, ta ina aka samu ƙofar da zai iya yiwa a ce wannan ayar ta ba da dama mutum ya sace abin gwamnati? Ga masu satan irin na hauka, ba masu hankali. Gaskiya in ka bar ne a waje na masu satan gwamnati na wallahi da yawa ina kallon su kamar mahaukata ne, ba masu hankali ba. Yanzu fi sabilillahi ka ci abinci, ka ci, ka ci, ka ƙoshi, ko ina ya cika, ka fara dibawa kana mannawa a nan, kana mannawa a nan. Sunan ka menene? Aha, mutum ya sata kuɗin wanda shi zai ci ya ishe shi, gidan shi za a ci ya ishe su, familin shi, kabilan shi, duka wani kuɗin da zai sata duk garin su ya samu. In ba mahaukaci ba waye wani? Mutum ya sata kuɗi trillion trillion, ya tara, ya tara da yawa, shi ma da kanshi ba abin da zai da kuɗin. In ba mahaukaci ba ta waye shi? Fi sabilillah, in dai akwai lafiyan tunani, kuɗin nan ana son a amfana da shi ne. To kai ka kwashe ka tara, kaman ka tara kuɗin fa za ka ga wani suna zuwa wa buhu kaman buhun masara, haka suke zuba kuɗin wani lokaci. To mutumin da suna zuba kuɗi kaman buhun masara, kuma kuɗin na sata ne, ya tara a gidan shi ya fi ƙarfin gidan, ya kai bankin garinsu ya fi ƙarfin bankin garinsu, ya kai bankin Abuja, ya yi yawa a wajen bai ishe shi ba, ya kai ƙasan waje. Ka faɗi man na hankalin na shi. Irin wannan sace-sacen a musulunci haramun ne. Musulunci baya son a baka amana ka sata ka cinye, za ka biya a lahira. Saboda haka musulunci baya goyon bayan irin wannan. Wannan ayar ko kaɗan ba za ta zama ko ta hanyar da hujja ya bi ba ma ba za ta bi hanyar ba, balle ta zama to hujja akan wanda zai sata. Allah shirya da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.